Muna da filin jirage yanzu har guda biyu a Jigawa, ɗaya a Dutse, ɗaya a Haɗeja da ake gyarawa yanzu. Saboda haka muna fata za ka zaɓi ɗaya daga cikinsu ko kuma duka biyun a kawo mana sojojin sama a Jigawa. Saboda haka muna fatan wayannan abubuwa biyu da muka roƙa za a ansa mana, za mu ga an zo an fara yadda ko da bayan baka nan za a ce lokacin ka aka kawo wannan arziki jihar Jigawa. A lokacinka aka fara yin barikin soja kuma aka ƙara mata girma a lokacinka kana gwamna. To yanzu wannan barikin sojan ta kai matakin a kasa ta wajen gida uku, wadda muna neman alfarma a wajen mai girma Honorable Minister a ƙara bunƙasa ta domin wasu wuraren na jihar Jigawa su ma su samu wannan barikin. Shi kuma wannan bariki na Dutse, Honorable Minister, mun san ƙoƙarin da kake yi wajen kawo aikace-aikace. Duk da haka ba za mu fasa ba sai mun ƙara roƙon a ƙara ƙaro mana aikace-aikace yadda barikin nan za ta zama kamar kowace bariki a ta sojoji a Najeriya. Muna so mu yi wa mai girma gwamna godiya da wannan ci gaba da ya kawo mana wannan jiha tamu wadda ba za mu taɓa manta da ita ba. Wannan ya shiga tarihi, duk ranar da aka zo aka huce aka ga wannan waje sai an ce a zamanin ka aka yi wannan abin alheri. Kuma sanin kowa ne wannan kamfani da aka ba wa wannan kwangila domin su yi wannan gini babban kamfani ne wadda ko a Abuja shine na ɗaya. Saboda haka wannan ya nuna cewa za a yi mana aiki mai kyau a jihar Jigawa. Ba abin da za mu ce sai Allah ya saka ma da alheri. Allah ya baka ikon yi mana irin wannan aikace-aikace a jihar nan tamu ta Jigawa. Allah ya sa a zamaninka za a ƙara ɗora arziki da albarka irin wadda ka zo ka gada a baya, musamman a wajen wadda ka karɓa a hannunsa ba daɗewa ba. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.